Mun zo mu ba da sako na mai girma gwamna zuwa gare ka na agaji, buhun shinkafa da kuɗi ₦5,000, ka yi amfani da su ka ciyar da iyalinka.
Shugaban kwamitin gudanarwa na hukumar tattara kuɗaɗen shiga na jihar Katsina ya jagoranci raba tallafin shinkafa buhu 1,000 da gwamnatin jiha ta samar ga al'ummar ƙaramar hukumar Mashi ranar Juma'a 5 ga watan 4 shekarar 2024. Honorable Sani Abubakar Mashi ya jagoranci raba tallafin, inda mazaɓu 11 da ke faɗin ƙaramar hukumar za su amfana da tallafin domin rage raɗaɗin halin da ake ciki tare da gudanar da ibada cikin aminci. Tun farko da yake gabatar da jawabinsa, Profesa Sani Mashi ya bayyana cewa
Shinkafa da 5,000 taimako gare ka da kai da iyalinka. Allah Ubangiji sa a ci asa. Allah Ubangiji ya mana jagora. A ci gaba da yin addu'a. Allah Ubangiji ya je a taimaka a je a ci gaba da yi ma jihar Katsina addu'a. Mai girma gwamna, Allah zo na da jihar Katsina lafiya. Allah kawo mana ci gaba mai amfani. To ga a ɗaga mata.
Daga ƙarshe ya yi godiya ga Malam Dikko Umar Radda akan namijin ƙoƙarin da yake yi babu dare ba rana domin ganin al'umma, musamman na karkara, sun samu sauƙi. Bayar da tallafin, wanda ya gudana a harabar sakatariyar ƙaramar hukumar Mashi, ya samu halartar shugaban ƙaramar hukumar, Honorable Salisu Kalla Ɗankara, Honorable Ibrahim Doguru Mai Jama'a, tare da sauran masu ruwa da tsaki na ƙaramar hukumar. Waɗanda suka amfana da tallafin sun nuna jin daɗin su tare da yin godiya ga gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, bisa wannan gagarumin abin alkhairi da ya zo da shi a jihar Katsina.
ويتم نعمته عليك ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا وينصرك الله نصرا عزيزا. نصر من الله فتح قريب من ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على
Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajiwa, Mobile Media.